Ramadan, lafiya? Me kawo gidan nan kuma yanzu?
Mun zo wajen Habib ne.
To Habib kuma? To ai Habib baya nan.
Baya nan.
Baya nan Habib.
Ha, ai ga Habib ɗin ma. Habib.
Rashin fahimta.
Ramadan, lafiya? Me kawo gidan nan kuma yanzu?
Mun zo wajen Habib ne.
To Habib kuma? To ai Habib baya nan.
Baya nan.
Baya nan Habib.
Ha, ai ga Habib ɗin ma. Habib. Habib.
Habib.
Habib.
Habib. Habib. Kin ce baya nan kuma na ga gashi Habib ɗin ya leko.
Na ji ya leko, dan Allah ku tafi, ku tafi, ba na son ya gane me ke faruwa.
An turu masa mu mun zo ne mu bashi haƙuri.
Dan Allah ku wuce, na ce baya nan. A'a.
Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta ne ko cin amana ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Anti Masawa. Wato abin naki ma har ya kai ga haka ko? Ainihin bani mamaki. Tun da dama na ga kin zo gidan nan kina shishirye wasu abubuwa, na kasa fahimta inda kika dosa. Ashe ke da akwai abin da kike shiryawa. Ai ni dama tuntuni na sha jinin jikina. Na san cewa wannan abin da kike a cikin gidan nan akwai sa hannunki a wasu abubuwa. To wallahi zan ɗau mataki a kai. Na san abin da zan yi a kai.
Dakata Habib, dakata Habib. Wallahi Allah, ni fa na aike su ne gurinka, ba ta su dake ka ba. Na aike su na ce su kanshe jarin da yake hannunka, ba ta su dake ka ba.
Au, ashe dama da sa hannunki ake ƙoƙarin aje a hallaka ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Rumasa'u, yanzu kina nufin da da ke aka haɗa baki aka je ana ƙoƙarin a hallaka ni? Yanzu abin da za ki yi min kenan? Gaskiya ne. To wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Makashinka na gindinka, ko ina ka je zai bi ka, dan uwanka na kyashinka, shi zai saka kai kuka. Hasada takan zama taki, ko ba a so ba shakka.
Wa
Wai me ya faru da Habib ne? 'Yan tsakanin nan na ganin su kuma ya canja. Al'amuran sa sun canja ba kamar da ba.
Eh, tabbas ni ma na ga alamun haka, domin da babu abin da yake damun Habib ba yadda za a yi huce ta gurin nan ba tare da ya mana sallama.
Wai ku nan duk ba ku san abin da yake faruwa ba ne?
A ba mu sani
ba. Sani ba. Me yake faruwa? Me ya faru? A wani abu ne ya faru da Habib?
Ai bari ku ji in faɗa muku. Wani lamari ne ya faru. Wasu ne suka je suka same su ragargaje shi.
Daga sai ya
Habib ɗin kamar kana wajen. Allah ne ya yi da kwanansa a gaba, da ba don haka ba sai dai wani zancen ake ba wannan ba. Habib kuwa.
Gaskiya ne. Ni aka kai na gani. Na ga alama. To tabbas akwai abin da yake faruwa da shi. Saboda gaba ɗaya al'amuran sa ya canza.
To me ya faru?
Me ya aikata haka?
Ni dai na ji an ce wasu ne suka ragargaje shi. An same shi a can wani loko a yashe. In ka gan shi kai kanka sai ka mai kuka.
Gaskiya to akwai matsala, akwai damuwa. Duk yadda aka yi wasu ne suke jin haushinsa, shi yasa suke masa haka. Da ya kamata mu bibiyi wannan al'amarin domin mu san halin da ake ciki.
To gaskiya kai Suleiman, saboda duk da kasancewar Habib abokinmu ne, kai ka fi alaƙa da shi mai ƙarfi. Ya kamata a ce ka same shi kuɗin yi magana, ka tuntuɓe shi me yake faruwa da shi, domin ta wannan hanyar ne kaɗai za mu san abin da ke damuwa da shi, mu ga me ya kamata a ce mu magance wannan abu, ko ba ka ba Nasir?
Kai ma fa ka kawo shawara.
To insha Allah zan yi ƙoƙari wajen ganin cewa na bibiye shi domin in tabbatar da abin da yake faruwa, saboda sanin hakan ne zai fitar da mu daga cikin ruɗani da tunane-tunanen abin da yake faruwa.
Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta.
Ah, Safwan, me ya faru ne haka na ganka cikin damuwa?
Kai dai bari Amir, wallahi ina cikin matsananciyar damuwa.
Damuwa kuma? Me yake faruwa da kai?
Wallahi wani abu ne ya faru da ni wanda bana son kowa ya sani, saboda na san babu wanda zai iya yin maganin wannan matsalar.
Haba Safwan, har ni da nake tare da kai ba zan iya ma maganin wannan matsalar ba.
Ba haka ba ne ba Amir, ba wai na ce ba za ka iya yin maganin wannan matsalar ba ne, kawai abin bai shafe ka ba ne, shi yasa ma ba zan iya gaya ma ba.
Kamar ya bai shafe ni ba?
Kawai ka yi haƙuri, zan gaya ma, amma ba yanzu ba.
To shikenan, dama na zo wucewa ne na hango ka a nan a zaune, tunda ka yi alƙawarin za ka faɗa min. Shikenan, bari in je, sai mun ƙara haɗuwa.
Fatima, kin fi kowa sanin cewa na fi kowa ƙaunarki, kuma ba na son ɓacin ranki. Farin cikinki shine farin cikina. Walwalarki shine walwalata. Amma Fatima, ya na ga kin fito kuma maimakon ki mun fara'a, na ga kin fito a haka. Amma tsaya, gaya min me ya faru.
Anko ne aka fita. So nake kai min anko.
To ke yanzu saboda Allah da Annabi akan anko shine zaki zo kina ɓata rai? Nawa ne kuɗin, gaya min?
25,000 ne.
To ke Fatima, akan 25,000 kawai shine ke ɓaɓɓata rai? Yanzu 25,000 ɗin za ta ishe ki? Tabbata?
Sun isa.
To yanzu kin san abin da za a yi? Zan ɗauki 30,000 zan baki. Shikenan dai ko?
Shikenan.
Amma yanzu gaskiya daga kasuwa nake. Na dawo babu kuɗi a jikina, goben Allah ya yarda zan kawo miki 30,000 na baki. Gobe. Yayi? Za dai su isa. Amma yanzu ai kya yi min fara'a na ji daɗi a zuciyata ko? Ko ke fa? To ni yanzu zan tafi. Sai na zo.
Rashin fahimta, Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta ne, ko cin amana ne. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta.
Sha'aban, kwana biyu na ka shiga ne haka?
Wallahi ina nan. Kawai dai wannan abin da ya faru ne nake ɓuya a gida, yasa ba na fito. Ina tunanin in na fito asirin mu zai iya tonuwa.
Gaskiya ne. Dama mun neme ka za mu je mu ba wa Habibu haƙuri, to kuma ba mu same ka ba. Amma mun je da ni da Ramadan, mun je har gidansu, mun je mu ba shi haƙuri, to amma ya leƙo, har leƙowa ya bai tsaya ya saurare mu ba. To shine yanzu muka rasa yadda za mu yi, ba mu san yaya za mu biyo wa lamarin.
Tab, haka abin ya faru. To yanzu wanne hanya za mu bi wanda za mu je mu samu Habib mu ba shi haƙuri? Gaskiya gwanda mu same shi wannan magana ta wuce, in ba haka ba hankali na ba zai kwanta.
Gaskiya ni kaina da ni da Ramadan wallahi ba ƙaramin cikin wani tashin hankali muka shiga ba. Ya ma tsaya ya saurare mu, ya ji irin abun nan, ya karɓo abun nan ɗinmu, amma wallahi mutumin nan bai tsaya ya saurare mu. Saboda irin tashin ni sai in ka ga yadda Ramadan ya shiga wani busy shi ma, wallahi kai sai ka ce To ai shi ɗin ne.
To yanzu me ya kamata a yi? To ina Ramadan ɗin ma tukun?
Ramadan yana gida, shi ma ko fitowa baya yi kamar yadda kai ma ka je ka ɓuya haka.
Ba dole mu ɓuya ba. Wannan abu ya kasance in na fito asirin mu ya tonu ai akwai matsala. Yanzu mu samu lokaci mu je mu samu Ramadan ɗin, mu shirya yadda za mu yi mu biyo hanyar da duk yanda za a yi mu ba shi haƙuri maganar nan ta wuce.
Gaskiya ne, abin ƙoƙarin da za mu yi kenan. To yanzu wucewa na zo yi, to kuma sai na ganka a abun nan. Amma yanzu duk lokacin da muka samu lokaci sai mu je mu abun nan ɗin shi, mu same shi.
Babu matsala, in ka je ka dawo ɗin zan same ka a gida in Allah ya so ya yarda, sai mu tsara yadda za mu.
Eh. To shikenan.
Rashin fahimta, rashin fahimta.
Hello, Fatima.
Hello, Maryam.
Na'am, ina jin ki.
Dama ina so zan yi wa Habib wata kyauta. Na nemi kuɗi a gurin Fahad na samu.